الهدي محله. مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة.
Haka yake.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات.
Haka yake.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Tazawwadu.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
To ya yake?
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
To an gama aikin
صدق الله العظيم.
To a nan zaka tsaya? Masha Allah. Alhamdulillah. Wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah. Wal fawzu wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah. Wal bid'atu kulluha shar. Wa man ittaba'a hawahu faqad adallahu Allah. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala, kuma Gombawa ɗiban fari, garin Sheikh Usman Isa Taliyawa, garin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ina muku gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna cike da murna da jin daɗi da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da wannan ziyara da wannan taro gagarumi don buɗe wannan masallaci da Distinguished Senator Muhammad Danjuma Goje ya gina. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Taro ta yi taro, taro ya haɗu daga ko'ina an zo don a shaida buɗe wannan masallaci. Ina fata waɗanda duk suka zo suka halatta tun daga farko har zuwa wannan lokaci, Allah ya ba wa kowa lada. Na san an samu tsaraban buɗe masallaci, an ji wa'azi, kowa ya saurari abin da ya kamata a ce ya saurara tun daga farko har zuwa yanzu, saukan shugaban majalisar malamai da ya ƙara sanya mu akan hanyar tsayawa akan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan an ce kowa ya ba da labarin irin wa za mu yi aiki da shi, duk wanda ya ce ya ɗau alkawari zai yi aiki ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da aka karanta da mu. Allah, ka ba mu ladan wannan aiki. Ina kira ga al'umman wannan unguwa, unguwa ta Yarwa Gana a nan garin Gombe, to ga masallaci ɗakin Allah. Ku yi ƙoƙari a tabbatar da ana halattan wannan masallaci, ana yin sallah akan lokaci. Ku yi ƙoƙari ku raya masallaci, maƙwabtan masallaci ku riƙa zuwa masallaci ana sallah. Kamar yadda na gaya wa limamai ɗazu, limamai ku yi iya ƙoƙarinku ku ga cewa kun jawo hankalin al'umman wannan unguwa, kun ɗaura su akan ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Ku nuna musu matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, ku koya musu tauhidi, su ƙara sanin mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala, a nan na gashi a cikin zukata, a gane matsayinsa, a gane hatsarin shirka, a gane hatsarin bidiya, a gane matsayin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a girmama shi. Ɗazu nake tattaunawa da Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, yana tattaunawa da wani ɗan bidiya. Ɗan bidiyan ya ce, me yasa ku ‘yan izala ba kwa girmama malamanku? Mu ‘yan ɗariƙa da sauransu muna girmama malumanmu. An san da Malam Muhammad Kabiru Gombe ya bashi ce, a'a, wannan kuskure ne, ya kamata a ce suna girmama malamansu. Amma dalilin da ya sa kuke girmama malumanku, sun yi ƙoƙari su nuna muku matsayinsu da girmansu da darajansu da gidajensu, shi yasa kuka fi ƙaunarsu. Su ko malaman sunna ba nuna wa mabiyansu suke girman malaman ba, suna nuna musu girman Allah da girman manzon Allah. Saboda haka ci gaba da nuna girman Allah da girman manzon Allah shi yana malaman Ahlus sunna, shi yasa ka koya wani ya zaɓe su ko ya zaɓe wani. Amma kai yanzu da an taɓa shehinka sai ka shiga tashin hankali, ka gwammace rayuwarka ta ƙare. Shi kuma Ahlus sunna kan taɓa Allah ko wajen manzon Allah sai ya gwammace rayuwarsa ta ƙare don kare Allah da manzonsa. Da kai da shi wane ne ke gane? Kuma wallahi na shaida, sai da na ga wani cikin mutane ɗan bidiya aka yi wa'azi, wani Kirista ya yi suka, ya yi zagi ga manzon Allah. Aka ce aka ramakalla a zo mu haɗu mu je mu yi magana akan wanda ya zagi manzon Allah. Ya ce kuna ne na aka zagi Shehu Tijjani ku ce ko ba. A wurinsa da manzon Allah da Shehu Tijjani waye babba? Kenan ya kamata mu ƙara ganewa Ahlus sunna babban abin da suke yi shine su girmama Allah subhanahu wa ta'ala a zukatan mabiyansu, su girmama manzon Allah a zukatan mabiyansu. Idan mabiya sun ga girman Allah, sun ga girman manzon Allah, sai kuma su girmama malamansu. Su ko ɗan bidiya ƙoƙari ake yi kowane Bayan haka, masallaci da kuke gani wuri ne da Allah ya ba mu ta hanyar da za mu samu dama warware matsalolinmu da damuwa, domin ɗakin Allah. Duk wanda ya ɗebo damuwarsa Ko me ya samu, babu inda zai iya zuwa sai masallaci. Har na karanta wani hadisi a huduwa da ban zo kan su wani fasara. Manzon Allah ya ga wani bawan Allah a masallaci yana zaune ba lokacin sallah ba. Annabi ya ce, me ya kawo ka masallaci yanzu ba lokacin sallah ba? Ya ce, ya Rasulullah, duniya ce ta min ɗaurin has, ɗaurin sweet, sama ya ɗaure, ƙasa ya ɗaure, na shiga damuwa, na shiga tashin hankali, na shiga baƙin ciki, sannan basussuka sun min yawa, na ga ba inda zan koma sai ina, sai masallaci. Sai manzo Allah ya ce, ba zan koya maka ba wani kalma wanda idan ka yi, Allah madaukakin sarki zai yaye maka wannan baƙin ciki, Allah madaukakin sarki zai sa ka samu halin biyan bashin Allah ya da zan koya ma? Ya ce, ya Rasulullah, koya mini. Sai manzo Allah ya koya mishi. Kuna so a koya muku?
Na'am.
To idan dan bidiya ne sai ce sai an kawo kafin alƙalami. Haka ne ko ba haka ba? Sai an ba da wani abu. Shine bambancin malaman sunna da kuma na bidiya. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukl, wa a'udhu bika min galabati ad-daini wa qahri rijal.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce wanda ke karanta wannan, Allah zai yaye mishi bakin cikin shi, Allah zai biya mishi bashin sai bashi halin da zai biya. Kenan ya koma masallaci ya samu warwarewar matsalarsa. Addinin musulunci inda yake da daɗi, idan wani kafiri ne in ya shiga bakin ciki da tashin hankali, sai ya nemi abin da zai sha ya mutu, sai ya ce ya yi suicide. Amma musulmi in ya shiga bakin ciki ko ya samu damuwa, sai ya koma wa Allah. Shi yasa manzon Allah ya yi wani hadisi, man lazima al-istighfar, duk mutumin da ya lazanci istighfari, ko man aksara al-istighfar, wanda ya yawaita yin istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah zai sanya mishi mafita a dukkan bakin ciki ko damuwar da ya samu kansa ciki. Faraja, duk kunci da ya shiga Allah zai bashi mafita saboda yawaita istighfari. Kuma Allah zai azurta shi, wa razaqahu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani saboda istighfari. In ka dawo masallaci sai a koya maka yaya zaka koma wa Allah ka yi istighfari ka gyara ayyukanka. Alqur'ani ya gwada mana dukkaninmu masu laifi ne, mu tuba zuwa ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya aiko rahama ga duniya baki ɗaya, an gafarta mashi zunubinsa da yayi da ma abin da ya jinkirta, amma manzo Allah yakan yi istighfari so 100 ko fiye da haka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya umarce mu da yawaita tuba wa Allah. In mun tuba mun koma wa Allah subhanahu wataala, idan Allah ya niyyar sako wani bala'i saboda istighfari da al'umma ke yi suna tuba, sai Allah ya tunkuɗe bala'in, ba za ta sauko ba. Najeriya muna cikin wani hali, tattalin arziki ya kare, kashe-kashe, zub da jini da ana kallon wannan yankinmu na North East. Allah ya tsare an samu sauƙi, amma har yanzu 'yan uwanmu na North West suna cikin wani hali. Ba ku manta ba da irin tashe-tashen bama-bamai da aka riƙa samu a nan Gombe zuwa Yobe zuwa Borno zuwa Adamawa da sauran wurare. Allah ya kawo sauƙi, Allah ya ƙara kawo sauƙi. Mu taya sauran 'yan uwa da neman ƙasan Allah ya zauna da ita lafiya ta hanyar yawaita tuba. Allah maɗaukakin sarki, alaramma, cikin Alƙur'ani ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah ba zai yi wannan al'umma ba alhalin manzon Allah na ciki, manzon Allah na raye. Allah ya yi alkawari ba zai yi wa wannan al'umma azaba ba ya halaka ta. Bayan manzon Allah ya koma ga Allah, To in dai al'umman ta koma wa Allah tana istighfari, to Allah ba zai halaka ta ba. Kenan kafin wani bala'i ya sauko mana, mu yi ƙoƙari mu yi ta yawaita istighfari. Yawaita istighfari zai warware matsaloli da yawa. Qur'ani cewa ya faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا غفارا.
Yaya?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Sannan
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Yaya?
ما لكم لا ترجون لله
Bawa manzannin Allah suna neman istighfari, suna neman Allah ya gafarta musu, suna neman al'umma su yi istighfari. Ga Annabi Nuhu yana cewa mutanensa: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran Ubangiji, ya kasance mai yawan gafara. In kun yi istighfari, yursilis samaa alaikum midrara, dalilin istighfari a samu ruwan sama. Wa yumdidukum bi amwalin, dalilin istighfari dukiya ya karu. Wa banin, dalilin istighfari Allah ya baku haihuwa, Allah ya sanya wa gonakinku albarka.
ويجعل لكم أنهارا.
Koramu ga su su riga gudana ko ina a samu ruwan sama saboda istighfari. Kenan idan mun koma wa Allah, mun yi ta istighfari, mun gyara, sai Allah ya gafarta mana. Annabi Adam ya yi wa Allah laifi da shi da matarsa, amma sai suka tuba, suka yi istighfari, suka koma wa Allah, suka ce: qala rabbana zalamna.
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Yaya? Da Annabi Adam da Hawwa suka ce: ya Allah, mun zalunci kawunanmu, in baka gafarta mana, ka ji kanmu, ka tausaya mana ba, za mu kasance cikin masu asara. Annabi Nuhu ma yayi irin wannan addu'a lokacin da ya roki Allah madaukakin sarki ya halakar da al'umma, aka halakar da kowa, ɗansa kafiri ne, ya kafircewa Allah. Sai da aka gama halaka duniya, sai ya ce: ya Allah, ɗana daga cikin
ونادى نوح ربه فقال ربي إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Yaya? Sai Allah ya ce: ya Nuhu.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Ya lamarin sai ke?
إنه عمل غير صالح.
Sai yaya?
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Sai Allah ya ce:
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
To da ya haka sai ya ce me?
قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Yaya?
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Kaga kenan Annabi Nuhu addu'arsa da neman gafara yayi kama da irin na Annabi Adam. Shi ma ya ce: wa illa taghfirli wa tarhamni akun minal khasirin. Kenan yayi istighfari, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma ya ce: rabbi ghfirli wa liwalidayya.
رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم ربنا اغفر لي ولوالدي.
Wa liman dakhala baiti.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Yaya lamarin yake?
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Kenan kaga istighfari, neman gafara, Allah madaukakin sarki zai sanya albarka. Dalilin istighfari sai Allah ya warware maka matsala. Annabi Hudu ya gaya wa mutanensa: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Saboda haka a sai kenan kaga istighfari abu ne mai muhimmanci. Don haka ya ku bayin Allah, idan muna son matsalar mu ya warwaru, mu koma zuwa ga Allah, mu yi ta istighfari, mu nema Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wani bawan Allah cikin magabata ya ce sai ya samu matsala da matarsa. Yana dawowa gida, kamar yanzu an tashi wa'azi, Yana shigowa ta tare shi, ta ringa zagi. Ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Ba lafiya, ina ka fito?" Inda take shiga ba nan take fita ba. Zai kwanta, ta ce, "Ba kai saka yi bacci ba." Ana samun mata masu irin wannan ko ba a samu? Ya ce aka ringa bala'i da ita har sai da gari ya kusa wayewa. Ta tattara kayanta, ta ce za ta bi gida, ya ba ta haƙuri. Ta koma wancan ɗaki tana shiri, sai ga abin da ya kawai bari ya fita ya bar gidan. Yana barin gidan sai ya ji ladan na kiran sallah, sai ya nufi masallaci. Yana shigowa masallaci ya kama nafila, yana gamawa sai ya kama istighfari, yana istighfari, yana neman gafara, yana istighfari kafin ainihin wato asubahi. Bayan an yi sallah, ya idar da sallah, yana komawa gida, yana sallama, sai ya samu matan nan tashi a ƙofan gida tana lale maraba, ta rungume shi da jin daɗi da farin ciki. Ya ce, "A'a, wance ba ke ne kika ringa bala'i? Me ya faru?" Ta ce, "Wallahi awa ɗaya da suka wuce sai na ji wani nutsuwa ya sauko mini, na ji na yi nadama, na ga na shiga tashin hankali. Me yasa na yi maka abin da na yi maka? Ina neman ka gafarta mini." A sai yayin da ya koma yake istighfarin nan, wani lokaci ne zaɓaɓɓe da Allah Maɗaukakin sarki yake so bayan Allah a ƙarshen dare su riƙa yin istighfari. Allah yana karɓan addu'a. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratu Ali Imrana, Allah ya yi magana masu yin istighfari da asubahi.
الصابرين والصادقين. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Saboda haka sannan wani wuri kuma ya ce kanu qalilan min al-laili.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Sannan
وبالأسحار هم يستغفرون.
A sai lokacin da yake istighfarin nan, wannan awa na ƙarshe na asubahi, sai Allah ya karɓi addu'arsa. Sai ga matan ta koma ta nitsu saboda dalilin istighfari da yake yi. Sai ya ji ya samu nutsuwa, sai ya zamanto ya koma har addu'arsa ta karɓi, matarsa ta fasa yin yaji, abinda mata yi ta zo tana yin nadama. Saboda haka har yanzu a cikin falalan istighfari, wannan kasuwa ya zauna a kasuwa yana kasuwanci, kowa ya shiga kasuwan sai a kauce mishi, ya kasa kaya ba wanda ya saya, ya kasa kaya ba wanda ya saya. Rana na neman ta faɗi, ya rasa me yayi. In ya kira mutane ga kaya ba mai zuwa. Sai ya tuna malaminsu a masallaci ya mishi nasiha, ya ce manzon Allah ya ce duk mutumin da ya wata istighfari, Allah Maɗaukakin sarki zai yaye mishi baƙin ciki, dukkan kulli, dukkan damuwa Allah zai warware. Sai ya koma gefe ya ringa istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Yana yi, yana yi, bai kai minti 30 ba sai gashi jama'a suna tururuwa, wannan na ce na sayi kaza, wannan na ce na ƙara, wannan na ce na saya. Kafin a ce kobo ya sai da kayansa gaba ɗaya. Dalilin ne istighfari. Imamu Ahmad bin Hanbal, babban malami na sunna, ya zo wani gari da ba a san shi ba, ya shiga masallaci irin wannan. Lokacin kulle masallaci da ya ce, "Gata malam, lokacin kulle waye, fita masallaci." Sai ya ce, "Yi haƙuri ladan, ko da ɗan nan a bar min, ni baƙo ne da jakana." Ya ce ba a kwana a masallaci. Imamu Ahmad ya san da zai ya ɗauki jakansa, sai wani mai aikin burodi sai ya gan shi, ya ga sura ta kamala, dattijantaka, alamar malamin sunna. Ya ce, "Gafata malam, ban dai san ka ba, amma na lura kai baƙo ne a gari, zan baka wuri, amma ni aiki na burodi, ko za ka iya zama tare da ni?" Ya ce, "Ai alhamdulillah." Ya zo ya shiga wurinsa ya ajiye shi. Sai ya ji wannan bawan Allah Can dare ya tashi yana haɗa fulawa na yin burodi, yana ta istighfari, yana ta istighfari, yana ta istighfari har gari ya waye. Bayan an yi sallan asubahi, Imamu Ahmad sai kira shi, ya ce, ka bani sha'awa, gani bako, amma ban taɓa ganin bawan Allah mai tsayuwa ya yi ta istighfari yana mai da al'amari zuwa ga Allah ba irinka. Ko cikin yawaita istighfarin nan wani irin fa'ida ka samu? Sai ce, bako, ka gani nan ban taɓa roƙon Allah wata buƙata ba sai Allah ya biya min komai da na roƙa, mafi yawa Allah ya ansa min. Addu'a ta ɗaya tak nake roƙo Allah ya biya mini, shine Allah ya sa wata rana in ga babban malamin nan da duniya ta san shi, Imamu Ahmad bin Hanbal.
Allahu Akbar.
Ya ce, saurara mai burodi, ga istighfarinka Allah ya jawo maka Imamu Ahmad har cikin ɗakinka.
Allahu Akbar.
Kenan yawaita istighfari, Allah sai ya biya ma buƙata. An yi wani girgizan ƙasa na tsuman, ya suna?
Sumani koko.
Ya suna? Tsunami, wanda ya shafi duniya da yawa. Wani bawan Allah da yake yawaita sallah a masallaci a ƙasar Pakistan, aka yi wata girgizar ƙasa a ƙasar da ta zamanto ta rusa gidaje, ta binne mutane. Amma wannan bawan Allah da ya ji fa'idan karantarwa da istighfari a masallaci, ya ce yana ɗakinsa, rushewa bango, katanga, cikin bai wuce sakan 30 ba ko ina ya rushe. Sai kawai ya ji ya tashi, sai ya kama istighfari, yana istighfari, yana istighfari, sai ya zamanto gaba ɗaya duk wanda yake hawa na wannan gidan duk kowa ya mutu, shi Allah kaɗai ya tsira da shi.
Allahu Akbar.
Istighfari. Duk wanda ya koma wa Allah subhanahu wataala ya nemi gafara, sai Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Mutanen Gombe, mu koma wa Allah, mu yi ta istighfari. Mutanen Najeriya, mu koma wa Allah, mu yi ta istighfari, mu nemi Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙin cikin lamari. Alhazai da za su je aikin haji, a yi ta istighfari ana nema mana gafara. Qur'ani ma ya ce, fa idza afadtum min arfatin.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Wazkuruhu.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Dan gaba ya ce, fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Saboda haka in an je a yi istighfari a roki Allah, bayan an gama aikin haji, lokacin da hankali ya dawo gida ana ƙoƙarin a dawon nan, ku tuna da ƙasan ku Najeriya, a yi mata addu'a. Yanzu an shiga a yi wa Najeriya addu'a, ana ƙoƙarin dawowa ma a yi wa Najeriya addu'a. Allah shi ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka tsare mu, Allah ka farfaro mana da tattalin arziki. Jihar Gombe Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Wannan yanki Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Najeriya Allah ya kawo mana sauƙi. Jihohinmu.